Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Dandalin Wasanni, shirin da yake zo muku daga gidan talabijin na Al'umma TV da ke garin Gusau. Muna a kan manhajar StarTimes a tasha ta 141, sai a Badar Site inda ake kallon mu a dukkanin ƙasashen Afirka. A wannan makon an fara buga wasar cin kofin duniya, wato World Cup, wanda aka fara bugawa a ƙasar Qatar. An fara buga wannan wasa a ƙasar ta Qatar a ranar 20 ga watan Nuwamba, kuma za a ƙare wannan wasa a ranar 18 ga watan Disamba na shekara ta 2022. A ƙwallon farko dai an buga da masu masaukin baƙi, wato ƙasar ta Qatar, inda su da Ecuador, inda ƙasar ta Ecuador ta samu nasarar canye su da ci 2 mai ban haushi. Sai a ƙwallo ta biyu inda ƙungiyar Ingila, wato ƙasar Ingila, ta samu nasarar canye Iran da ci 6-2. Senegal sun yi rashin nasara a hannun Netherlands inda suka ci su da ci 2 mai ban haushi. USA sun yi kunnen doki, wato 1-1 da su da ƙasar Wales, inda kuma aka buga Argentina suka yi rashin nasara a hannun Saudi Arabia da ci 2-1. Denmark sun buga kunnen doki, wato 0-0, babu da babu da su da ƙasar Tunisia. Sai a ƙwallo ta gaba Mexico su ma sun buga babu da babu da su da ƙasar Poland. Inda aka zo kuma ƙasar Faransa suka yi nasarar canye Australia da ci 2-1. A fara wasan dai ta wannan kofin duniya da ake bugawa, ƙasar ta Qatar ita ce mai masaukin baƙi. Tun da farko ta ayyana wasu dokoki ƙwara 12 wanda suka yi daidai da mazhabarsu da kuma addininsu haɗi da al'adunsu. Ga dai yadda aka fara buga wannan wasa, inda aka buga ƙwallon tsakanin ita Qatar ɗin da Ecuador, inda Enner Valencia ya samu nasarar jefa ƙwallaye biyu a ragar ta Qatar. Ga yadda aka buga wasar.
من ركلة جزاء سجل، ومن الرأسية هنا يسجل الهدف الثاني لمصلحة المنتخب الإكوادوري. حقيقة قبل لحظات من الآن قلت لك يا فيليكس سانشيز، يستمر أداء منتخب قطر بهذا الشكل ممكن ياخذ الجول الثاني. نعم، يأتي الجول الثاني ومن نفس اللاعب.
So da fatan kun ga yadda Enner Valencia ya samu nasarar jefa wa'annan ƙwallaye biyu a ragar ta Qatar. Sai a ƙwallo ta gaba, Ingila sun samu nasarar canye ƙungiyar Iran da ci 6-2, inda aka buga wannan ƙwallon cikin wa'anda suka jefa wasa akwai Bellingham, wanda shi ne karo na farko da ya fara buga World Cup, kuma ƙwallo ta farko da ya fara jefa ma ƙasar ta Ingila. Ga dai yadda aka buga ita ma wannan wasan ta Ingila da ƙasar Iran, sai ku diba ku gani.
Despite well over 200 international games in management. And England's players will in a row. Taremi switches on now. And he's up to it. Two goals for the number 9, who we know.
Da fatan kun ga yadda aka buga wannan ƙwallo ta Ingila da ƙasar ta Iran. Yanzu kuma za ku ga abun mamaki, inda Argentina, wato ƙasar da ake gani ko ake hasashen cewa tana cikin ƙasashen da ake ganin za su iya cin wannan kofi na duniya, sun fara da rashin nasara, inda ƙasar Saudi Arabia ta samu nasarar canye su da gwal 2-1, duk da Lionel Messi yana cikin tawagar ta Argentina, wanda kuma shine zakaran 'yan ƙwallo na duniya wanda ya samu nasarar zama gwarzon ɗan ƙwallo har karo shida a tarihin shi. Ga dai yadda aka buga wannan ƙwallo mai ban mamaki a ƙasar ta Qatar, sai ku diba ku gani.
في المجلس. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، متابعينا، تسلل تسلل، عادت من جديد، وصلت بعد ذلك أيضا على لاعبين الأخضر وفي
So da fatan kun ga yadda aka canye ita ƙasar ta Argentina. Yanzu kuma za mu diba ƙwallon Faransa, inda ita ma ƙwallon ta Faransa ta samu nasara, inda Faransa ta samu nasara da ci 4-1. Duk da a minti na 9 aka fara jefa ma ita ƙasar ta Faransa ci ɗaya, kafin daga bisani ta samu nasarar jefa ƙwallaye har ƙwara huɗu.
Ga dai yadda aka buga ita ma wannan wasan.
There's that change of pace again. And Olivier Giroud draws level with Thierry Henry, now joint.
So, kun ga yadda ita ma Faransar aka buga wasar. Olivier Giroud ya samu nasarar yin kacokan da shi da Thierry Henry wurin jefa ma ƙasar ta Faransa ƙwallaye, inda ya samu nasarar cin ƙwallo 51 a tarihin shi. Giroud dai ɗan ƙwallo ne wanda yake buga ma ƙungiyar AC Milan da ke Italy. Ya buga a Chelsea da Arsenal kafin wucewar tashi a Italy. So sai kuma ɗan wasan Manchester United Cristiano Ronaldo ya raba gari da ƙungiyar tashi ta Manchester United, inda aka ƙulla yarjejeniyar jayewar kwantiragin shi. Daga watan Janairu, Cristiano Ronaldo zai iya samun kowace irin ƙungiya domin komawa ya ci gaba da wasa. Idan ba ku mance ba, ɗan wasan na Manchester United kafin zuwan shi Manchester United ƙungiyar Manchester City ce ta neman shi don ya zo a ƙungiyar tata. Sai dai Sir Alex Ferguson, wanda yake gani a matsayin mahaifin shi a harkar ƙwallo, ya tilasta mashi dawowa ƙungiyar ta Manchester United a karo na biyu. Amma daga ƙarshe Cristiano Ronaldo zai bar ƙungiyar ta Manchester United biyo bayan wasu musayan yawu da aka yi tsakanin shi da kocin ƙungiyar Erik ten Hag da kuma sauran wasu shugabanni na ƙungiyar. Ɗan wasan baya na Bayern Munich, wato Lucas Hernandez, ya samu dogon rauni a ƙwallon da ya buga ma ƙasar tashi ta Faransa da Australia, inda ya samu rauni tun a minti na 9 da fara wasa. Har yanzu dai hukumomi ba su hito suka ce ga adadin lokacin da zai ɗauka ba, amma dai masu hasashe na gani kamar ba zai ci gaba da ba gasa ta 2022 zuwa 2023 za ta ƙare ba zai samu damar buga wasanni ba. So duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan mako. Sai dai a madadin kowa da kowa, musamman shugaban sashen shirye-shirye Yahaya Buhari Bungudu, da ni da ni shirye shirin kuma na gabatar, Bashir Ibrahim Umar, nake cewa da ku mu haɗu a wani makon.